Jam'iyyar APC ta gargaɗi gwamnati kan yin wadaƙa da kuɗaɗen ƙananan hukumomi naira biliyan 8. Wata gobara ta yi sanadiyar salwantar dukiya ta miliyoyin naira a wata kasuwa da ke nan jihar Kano. Tsohuwar ministar jin ƙai Sadiya Faruk ta mai da martani kan zarginta da wawure naira biliyan 37. Daga ƙetare, an sake katse hanyoyin sadarwa a zirin Gaza. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 12 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 26 ga watan Disamba 2023 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Mai martaba Sarkin Hadeja Alhaji Adamu Abubakar Maje OON ya yi kira ga ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Ɗanbatta da ta ci gaba da bada gudunmuwarta wajen samar da ci gaban ƙungiyar. Alhaji Abubakar Maje ya yi wannan roƙo ne a yayin taron ƙungiyar na shekara-shekara karo na 41 wanda ya gudana gonar Maje da ke Hadeja a jihar Jigawa. Daga nan sai sarkin ya ƙaddamar da gidauniyar ƙungiyar da tsabar kuɗi naira miliyan 2 a madadin 'yan ajinsa. Shi ma tsohon ɗan majalisar Buji da Birnin Kudu Alhaji Faruk Adamu Aliyu ya bayyana mahimmancin da ke akwai ta ɓangaren ba da gudunmuwar tsaffin ɗalibai ga ci gaban ilimi, inda ya ba da gudunmuwar naira miliyan 4. Jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta yi gargaɗi ƙananan hukumomin jihar nan da kuma bankuna da ke aiki a jihar akan abin da suka bayyana da ta bayyana ƙoƙarin da gwamnatin NNPP ke yi ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf wajen yin waɗaƙa da sama da naira biliyan 8 na kuɗaɗen gwamnati. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar APC na jiha Abdullahi Abbas ya fitar, jam'iyyar ta umarci ɓangarorin da abin ya shafa da su dakatar da sakin kuɗaɗen, musamman ma a wannan lokaci da ake sauraron jin hukuncin da kotun koli za ta yanke akan zaɓen gwamnan na Kano. Abdullahi Abbas ya yi zargin cewa jam'iyyar APC a Kano ta samu kwafin wasikar da ke neman amincewa da fitar da kuɗaɗen daga ma'aikatar ƙananan hukumomi, inda aka umarci ƙananan hukumomin jihar nan 44 da su amince da sakin kuɗin domin a gida gadoji akan shataletalen Tal'udu da kuma na Ɗan Agundi. Abbas ya kuma ƙara da cewa wasikar amincewar wacce aka aiki wa shugabannin ƙananan hukumomi kuma aka miƙa wa babban mai bincike na kuɗi na jihar Kano da kuma ofishin bincike na ƙananan hukumomi, an aika ta ne domin samun gudunmuwarsu akan gudanar da ayyukan. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da sauran wasu gwamnoni sun ziyarci shugaban kasa Bola Tinubu a gidansa da ke birnin Iko. Daga cikin gwamnonin sun hada da Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa. Sauran su ne Babajide Sanwo Olu na jihar Lagos da Dapo Abiodun na jihar Ogun, sai kuma Biodun Oyebanji na jihar Ekiti da Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da kuma Yahaya Bello na jihar Kogi. Raguwar su ne Dauda Lawan na jihar Zamfara da Hyacinth Alia na jihar Benue da kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Femi Gbajabiamila. Duk da cewar ba a san makasudin ziyarar ba zuwa yanzu, amma dai ba ta rasa nasaba da ziyarar barka da hutun Kirsimeti da suka kai wa shugaban ƙasar. Ɗaruruwan 'yan kasuwa ne suka yi asarar dukiya ta miliyoyin naira sakamakon ibtila'in gobara da ta laƙume shaguna da dama a babbar kasuwar garin Gwarzo da ke nan jihar Kano. Wata sanarwa da jami'in yada labarai na shiyar Gwarzo Rabiu Khalil ya fitar ya bayyana cewar gobarar ta faru ne a jiya, inda ta jefa 'yan kasuwa sama da guda 200 cikin wani yanayi sakamakon tarin asarar da suka yi. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Comrade Saminu Abdullahi, ya tabbatar da tashin gobarar, ya kuma bayyana cewar wutar ta soma ci da tsakar daren shekaran jiya kuma ba a samu nasarar kashe ta baki ɗaya ba sai zuwa safiyar jiya. Wasu daga cikin mutanen da aka zanta da su sun bayyana cewar gobarar ta cinye shaguna da dama, wanda hakan ya sanadiyar lalata dukiya mai yawan gaske.
Daga 'yan mata masu ajiye kaya a rumfunan mu, da wanda shi wannan gare shi yake kawo kaya rumfa ya ajiye, da mu masu rumfunan, wallahi akalla za mu kai wajen mutum 200 wanda suke cin abinci a wannan cycle ɗin gurin. Kuma yanzu mun rasa komai namu, ba wanda ya ɗauki wani abu a cikin rumfunan mu a wannan. Mun yi asara ta kuɗaɗe masu yawa Da kuma mutane da yawa waɗanda suka ya asara, waɗanda wasu suna ma gurin, wasu ba sa gurin, sai zuwa suka tarar da dukiyarsu ta kalla miliyan 40, 45 zuwa 50.
A nan ma gobara ta ƙone gidan shugaban jam'iyyar PDP na jihar Akwa Ibom, Obong Udu Effiong. Kazalika gobara ta yi sanadiyar mutuwar mai ɗakin shugaban jam'iyyar, uwar gida Elizabeth Udo, da 'yar uwarta Ogomina Frank a yayin gobarar da ta tashi ana jajiberin Kirsimeti a ƙaramar hukumar Ukanafun. Sakataren riko na ƙaramar hukumar Udeme Idiong ne ya tabbatar da tashin gobarar. Sai dai har kawo yanzu ba a san dalilin tashin gobarar ba, a yayin da shugaban ƙaramar hukumar Godwin Ekpe ya ayyana zaman makoki na tsawon kwanaki 7. Tsaikon biyan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya na wannan watan ya janyo cece-kuce daga bangarori daban-daban a shafukan sada zumunta. Ma'aikatan kawai da suka samu albashinsu na wannan watan su ne masu aiki a hukumomin da ke tattara haraji kamar su kamfanin kula da albarkatun man fetur na ƙasa NNPC, hukumar kula da tashoshin ruwa ta ƙasa NPA, sai hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta ƙasa NIMASA, hukumar sadarwa ta ƙasa NCC da kuma babban bankin ƙasa da kuma hukumar tattara haraji ta ƙasa su ne daga cikin waɗanda suka samu albashinsu na cikin wannan watan. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar nan da su gaggauta zakulo 'yan bindiga da suka hallaka mutane da dama a ƙananan hukumomin Bokkos da kuma Barkin Ladi da ke jihar Filato. A wata sanarwa da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar, shugaban ƙasar ya ba da umarnin gaggauta kai kayan tallafi ga iyalan waɗanda abin alhinin ya ritsa da su da kuma duba lafiyar waɗanda suka ji raunuka. Yayin da yake Allah wadai da harin da aka kai, shugaban ƙasar ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar Filato tare da baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewar za a nemar wa mutanen da aka hallaka haƙƙinsu. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar gwamnonin Arewa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya sun yi Allah wadai da harin rashin imani da aka kai wasu yankuna da ke jihar Filato wanda ya sanadiyar rayuka sama da guda 100. Gidaje da dama ne suka ƙone a yayin harin na ranar Lahadi, waɗanda kuma maharan suka sace amfanin gona da kuma lalata dukiyoyin al'umma a lokacin da suke gudanar da ta'asar. A wata sanarwa wacce aka fitar a madadin ƙungiyar gwamnonin, gwamna Yahaya ya yaba wa gwamna Caleb Mutfwang na jihar Plateau sakamakon samar da shugabancin da ya kamata bayan hare-haren, yayin da yake yaba hukumomin tsaro sakamakon aikin da suke yi. Gwamna Inuwa Yahaya ya ce maharan da kuma waɗanda suka janyo harin wajibi ne a hukunta su nan take. Daga jihar Sokoto, wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun kona wata uwa da surukarta da kuma yara biyu da ransu a wani hari da suka kai wa wata al'umma a jihar. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan ta'addan sun kai hari ƙauyen Kurya da ke ƙaramar hukumar Rabba a jihar Sokoto da ƙarfe 8:30 na daren ranar Lahadi. 'Yan ta'addar dai sun hallaka mutane 12 tare da yin garkuwa da wasu mata uku a yayin harin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto SP Ahmad Rufa'i ya tabbatar da cewa an hallaka mutane bakwai a harin, inda kuma ya ce har yanzu ba a kammala tattara bayanan adadin mutanen da suka jikkata ba a lokacin harin. Daga jihar Adamawa, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da wani hari na kwanan nan da aka kai wa al'ummar Kwafre a ƙaramar hukumar Hong da ke jihar. 'Yan ta'adda ne suka kai harin wanda ya auku a jiya, kamar yadda kakakin rundunar SP Suleiman Nguroje ya bayyana manema labarai jiya a birnin Yola. Ya ce an fara gudanar da bincike akan al'amarin, sannan kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Babatula Afolabi ya tura jami'an rundunar zuwa yankin. Da yake ganawa da manema labarai, hakimin Dukwaba Mr. Simon Buba ya tabbatar da cewa an hallaka mutane biyu a lokacin harin, inda ya kara da cewar 'yan bindigar mambobin ƙungiyar Boko Haram ne. A nan ma wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne kuma mai safarar yara, Tayo Adeleke, ya faɗa wa rundunar 'yan sandan jihar Ogun yadda shi da wasu mambobin kungiyarsa suka yi ta yin garkuwa da yara don siyar da su a ƙasar jamhuriyar Benin. Adeleke a yanzu haka yana hannun rundunar 'yan sanda, Inda ake masa tambayoyi kan yunkurin da ya yi tare da wasu mutane guda biyu waɗanda suka tsere wajen sace yara a al'ummar Umu Pempre da ke ƙaramar hukumar Obafemi Owode da ke jihar ta Ogun a yau. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda ake zargin sun shiga cocin Baptist da ke yankin Omu Pompe da ƙarfe 2 na safiya akan babura. An gano cewar sun yi yunkurin sace yaran ne daga cocin don sayar da su a Jamhuriyar ta Benin. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta sake jan hankali ga hukumomin tsaron ƙasar nan, musamman jami'an 'yan sanda, da su bincike na tsanaki domin gano dalilan da suka haddasa kisan wani ɗan jarida mai suna wata 'yan jarida mai suna Hilary Odiya, wadda wasu 'yan ƙungiyar asiri suka hallaka a yayin bikin Kirsimeti. Ƙungiyar ta yi fatan za a ci gaba da tuna da marigayiyar tare kuma da tabbatar da an yi mata adalci. Ms. Odiya ta kasance ma'aikaciyar wani gidan talabijin da rediyo mai zaman kansa wanda aka yi wa kisan killa a daren ranar Lahadi a Benin, babban birnin jihar Edo. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo, Chidi Nwabuzo, ya bayyana cewar an kama mutane da dama 'yan ƙungiyar asiri a wurare da dama da ke jihar, kuma nan ba da jimawa ba za a gurfanar da su gaban shari'a. Tsohuwar ministan jin kai da kare afkuwar bala'i ta ƙasa ta mayar da Sadiya Umar Farouq ta mayar da martani kan wasu rahotanni da ke cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wani ɗan kwangila da aka yi zargin ya halasta kuɗin haram har naira biliyan 37 a binciken da aka yi. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, tsohuwar ministan ta ce rahotannin ba komai ba ne fashe wani yunkuri na bata mata suna. Sadiya, wata ita ce minista ta farko a ma'aikatar da aka kafa a shekarar 2019, ta samar da ayyukan jin kai kamar shirin turawa al'umma ƙasar nan kuɗi a cikin asusunsu na banki da kuma shirin ciyar da yara abinci a makaranta. An zarge ta da kashe kuɗi naira biliyan 2.67 domin ciyarwa a lokacin annobar corona. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce kuɗaɗen da aka biya ga wasu kwalejojin tarayya a ƙasar nan lokacin annobar ta corona an karkatar da su ne zuwa wasu asusun bankuna masu zaman kansu. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, farawa da nahiyar Afirka, shugaban 'yan adawa na ƙasar Senegal Usman Sonko, da yanzu haka yake ɗaure, ya mika takardar shaidar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na watan Fabrairun sabuwar shekara, duk kuwa da ƙin samar masa da takardun da suka dace da ƙasar ta yi. Kamar sauran 'yan takarar, Sonko yana da nan har zuwa 26 ga wannan watan domin miƙa shaidar takararsa, kuma ya nuna cewar ya samu sanya hannu sosai yadda ya kamata. A cikin makon da ya gabata, hukumar da ke da alhakin gudanar da zaɓuka ta a ƙasar ta Senegal ta ƙi baiwa wakilin Sonko dukkanin takardun da ya kamata a miƙa masa. Sonko, wanda aka yanke wa hukuncin zaman gidan yari na shekara 2 a ranar 1 ga watan Yuli akan tuhumar juya hankalin ƙananan yara, ya ƙi halartar zaman kotun nasa inda aka yanke masa hukunci ba tare da ya halarci zaman kotun ba, kuma yana kulle tun a watan Yuli akan zarge-zargen da suka haɗar da ta'addanci da kuma yin barazana ga zaman lafiyar ƙasa. Daga sauran sassan duniya, an sake katse hanyoyin sadarwa na intanet da kuma kiran waya a zirin Gaza a yau, kamar yadda kamfanin sadarwar Palestine Paltel ya bayyana. Hakan na zuwa ne a yayin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya sake jaddada cewar za a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza ne kadai idan har aka shafe ƙungiyar Hamas, inda ya gargaɗi cewa yaƙin zai ci gaba da tsananta. Sanarwar na zuwa ne a yayin da a jiya Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da rahoton kisan gillar da aka yi wa wasu iyalai baki ɗayansu a yayin da ake jajibirin Kirsimeti a zirin na Gaza. Har-hare ta sama da mayaƙan Isra'ila ke kaiwa ya daidaita yankunan Falasɗinawa da kuma sake tada tarzoma a yankin Gabas ta Tsakiya, a yayin da duniya ke ci gaba da matsin lamba kan ayi zaman lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Fitaccen kantin Shoprite Mall ya alakanta yawan kuɗaɗen da yake kashewa wajen gudanar da harkokin shagon a matsayin dalilinsa na tashi daga nan jihar Kano.
Rahotanni sun nuna cewar kantin na Shoprite na biyan naira miliyan 66 a kowane wata a matsayin kuɗin haya ga mamallakin wurin Ado Bayero Mall. A wata sanarwa da hukumar gudanarwar shagon ta fitar, ta bayyana cewa kuɗin hayar da take biya bai shafi biyan kuɗin wuta da na da kamfanin KEDCO ke karɓa ba, da kuma na gyaran kayayyaki da injinan da ake amfani da su. Idan ba a manta ba, shagon na Shoprite ya sanar da cewa zai kwashe kumatsansa daga Kano daga ranar 14 ga watan Janairun sabuwar shekara ta 2024.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dillalin dan wasa Victor Osimhen ya bayyana cewa dan wasan ya yi fatali da tayi daban-daban da aka yi masa domin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Hakan na zuwa ne da dan wasan ya tsawaita kwandiraginsa da ƙungiyar zuwa watan Yunin 2026, yayin da ake tsaka da cece kuce kan makomarsa. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka yi masa tayin ta fito ne daga ƙasar Saudiya, wadda ta yi masa alkawarin biyansa kimanin naira biliyan 1 a kowane mako. Sanarwa na zuwa ne a yayin da ake tsaka da rahotanni cewa dallalin nasa na faɗi tashin ganin ɗan wasan ya koma gasar Firemiya a wannan kakar. Yawan kuɗin da za a baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli idan har ɗan wasan ya bar ƙungiyar zai kai kimanin euro miliyan 130.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar Gaya da ke Kano, Katsina da kuma Dutsen jihar Jigawa has kasance cikin yanayi na hazo akan ma'aunin Celsius 33 zuwa 36. A kudancin ƙasar nan, Oka, Anambra da kuma Enugu za su kasance cikin yanayi na zafi akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Apapa da ke jihar Lagos zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 32. Daga wajen Najeriya, Lome da ke Togo zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Duwala a Kamaru zai kasance cikin yanayi na ruwan sama akan ma'aunin Celsius 34.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 26 ga watan Disambar shekarar 2004, tsunami da girgizar ƙasa ta afku a ƙarƙashin tekun Indiya, inda ta kashe mutane sama da 10,000 a kudancin Asiya. A kuma irin wannan ranar ne a shekarar 1947 guguwa da dusar kankara mai tsanani suka mamaye yankin arewa maso gabashin Amurka, inda ta binne birnin New York da kaurin inci 25.8 da dusar kankara cikin sa'o'i 16. An zargi mummunan yanayin da yin sanadin mutuwar mutane 80. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa jam'iyyar APC ta gargaɗi gwamnati kan yin wadaƙa da kuɗaɗen ƙananan hukumomi naira biliyan 8. Wata gobara ta yi sanadiyar salwartar dukiya ta miliyoyin naira a wata kasuwa da ke nan jihar Kano. Tsohuwar ministan jin kai Sadiya Faruk ta mai da martani kan zarginta da wawure naira biliyan 37. Daga ƙetare, an sake katse hanyoyin sadarwa a zirin Gaza. Karin maganarmu na yau na cewa taskira asirin mai ɗaki. Taskira asirin mai ɗaki shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai kuma Abdulmumin Tsanyawa da ya tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da ku ne Fatima Binta Muhammad nake mana fatan mu kwana lafiya.
Da Arewa Radio a zangon FM.
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
Jam'iyyar APC ta gargaɗi gwamnati kan yin wadaƙa da kuɗaɗen ƙananan hukumomi naira biliyan 8. Wata gobara ta yi sanadiyar salwantar dukiya ta miliyoyin naira a wata kasuwa da ke nan jihar Kano.
Tsohuwar ministar jin ƙai Sadiya Faruk ta mai da martani kan zarginta da wawure naira biliyan 37. Daga ƙetare, an sake katse hanyoyin sadarwa a Zirin Gaza. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 12 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 26 ga watan Disamba 2023 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Mai martaba Sarkin Hadeja Alhaji Adamu Abubakar Maje OON ya yi kira ga ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Ɗanbatta da ta ci gaba da bada gudunmuwarta wajen samar da ci gaban ƙungiyar. Alhaji Abubakar Maje ya yi wannan roƙo ne a yayin taron ƙungiyar na shekara-shekara karo na 41 wanda ya gudana gonar Maje da ke Hadeja a jihar Jigawa. Daga nan sai sarkin ya ƙaddamar da gidauniyar ƙungiyar da tsabar kuɗi naira miliyan 2 a madadin 'yan ajinsa. Shi ma tsohon ɗan majalisar Buji da Birnin Kudu Alhaji Faruk Adamu Aliyu ya bayyana mahimmancin da ke akwai ta ɓangaren ba da gudunmuwar tsaffin ɗalibai ga ci gaban ilimi, inda ya ba da gudunmuwar naira miliyan 4. Jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta yi gargaɗi ƙananan hukumomin jihar nan da kuma bankuna da ke aiki a jihar akan abin da suka bayyana da ta bayyana ƙoƙarin da gwamnatin NNPP ke yi ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf wajen yin waɗaƙa da sama da naira biliyan 8 na kuɗaɗen gwamnati. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar APC na jiha Abdullahi Abbas ya fitar, jam'iyyar ta umarci ɓangarorin da abin ya shafa da su dakatar da sakin kuɗaɗen, musamman ma a wannan lokaci da ake sauraron jin hukuncin da kotun koli za ta yanke akan zaɓen gwamnan na Kano. Abdullahi Abbas ya yi zargin cewa jam'iyyar APC a Kano ta samu kwafin wasikar da ke neman amincewa da fitar da kuɗaɗen daga ma'aikatar ƙananan hukumomi, inda aka umarci ƙananan hukumomin jihar nan 44 da su amince da sakin kuɗin domin a gida gadoji akan shataletalen Tal'udu da kuma na Ɗan Agundi. Abbas ya kuma ƙara da cewa wasikar amincewar wacce aka aiki wa shugabannin ƙananan hukumomi kuma aka miƙa wa babban mai bincike na kuɗi na jihar Kano da kuma ofishin bincike na ƙananan hukumomi, an aika ta ne domin samun gudunmuwarsu akan gudanar da ayyukan. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da sauran wasu gwamnoni sun ziyarci shugaban kasa Bola Tinubu a gidansa da ke birnin Iko. Daga cikin gwamnonin sun hada da Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa. Sauran su ne Babajide Sanwo Olu na jihar Lagos da Dapo Abiodun na jihar Ogun, sai kuma Biodun Oyebanji na jihar Ekiti da Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da kuma Yahaya Bello na jihar Kogi. Raguwar su ne Dauda Lawan na jihar Zamfara da Hyacinth Alia na jihar Benue da kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Femi Gbajabiamila. Duk da cewar ba a san makasudin ziyarar ba zuwa yanzu, amma dai ba ta rasa nasaba da ziyarar barka da hutun Kirsimeti da suka kai wa shugaban ƙasar. Ɗaruruwan 'yan kasuwa ne suka yi asarar dukiya ta miliyoyin naira sakamakon ibtila'in gobara da ta laƙume shaguna da dama a babbar kasuwar garin Gwarzo da ke nan jihar Kano. Wata sanarwa da jami'in yada labarai na shiyar Gwarzo Rabiu Khalil ya fitar ya bayyana cewar gobarar ta faru ne a jiya, inda ta jefa 'yan kasuwa sama da guda 200 cikin wani yanayi sakamakon tarin asarar da suka yi. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Comrade Saminu Abdullahi, ya tabbatar da tashin gobarar, ya kuma bayyana cewar wutar ta soma ci da tsakar daren shekaran jiya kuma ba a samu nasarar kashe ta baki ɗaya ba sai zuwa safiyar jiya. Wasu daga cikin mutanen da aka zanta da su sun bayyana cewar gobarar ta cinye shaguna da dama, wanda hakan ya sanadiyar lalata dukiya mai yawan gaske.
Daga 'yan mata masu ajiye kaya a rumfunanmu da wanda shi wannan gare shi yake kawo kaya rumfa ya ajiye, da mu masu rumfunan, wallahi akalla za mu kai wajen mutum 200 inda suke cin abinci a wannan cycle ɗin gurin. Kuma yanzu mun rasa komai namu, ba wanda ya ɗauki wani abu a cikin rumfunan mu a wannan. Mun yi asara ta kuɗaɗe masu yawa da kuma mutane da yawa waɗanda suka yi asara, waɗanda wasu suna ma gurin, wasu ba sa gurin, sai zuwa suka tarar da dukiyarsu ta akalla miliyan 40, 45 zuwa 50.
A nan ma gobara ta ƙone gidan shugaban jam'iyyar PDP na jihar Akwa Ibom, Obong Udu Effiong. Kazalika gobara ta sanadiyar mutuwar mai ɗakin shugaban jam'iyyar, uwar gida Elizabeth Udo, da 'yar uwarta Ogomina Frank a yayin gobarar da ta tashi ana jajiberin Kirsimeti a ƙaramar hukumar Ukanafun. Sakataren riko na ƙaramar hukumar Udeme Idiong ne ya tabbatar da tashin gobarar. Sai dai har kawo yanzu ba a san dalilin tashin gobarar ba, a yayin da shugaban ƙaramar hukumar Godwin Ekpe ya ayyana zaman makoki na tsawon kwanaki 7. Tsaikon biyan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya na wannan watan ya janyo cece-kuce daga bangarori daban-daban a shafukan sada zumunta. Ma'aikatan kawai da suka samu albashinsu na wannan watan su ne masu aiki a hukumomin da ke tattara haraji kamar su kamfanin kula da albarkatun man fetur na ƙasa NNPC, hukumar kula da tashoshin ruwa ta ƙasa NPA, sai hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta ƙasa NIMASA, hukumar sadarwa ta ƙasa NCC, da kuma babban bankin ƙasa da kuma hukumar tattara haraji ta ƙasa su ne daga cikin waɗanda suka samu albashinsu na cikin wannan watan. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar nan da su gaggauta zakulo 'yan bindiga da suka hallaka mutane da dama a ƙananan hukumomin Bokkos da kuma Barikin Ladi da ke jihar Filato. A wata sanarwa da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar, shugaban ƙasar ya ba da umarnin gaggauta kai kayan tallafi ga iyalan waɗanda abin alhinin ya ritsa da su da kuma duba lafiyar waɗanda suka ji raunuka. Yayin da yake Allah wadai da harin da aka kai, shugaban ƙasar ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar Filato tare da baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewar za a nemar wa mutanen da aka hallaka haƙƙinsu. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar gwamnonin Arewa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya sun yi Allah wadai da harin rashin imani da aka kai wasu yankuna da ke jihar Filato wanda ya sanadiyar rayuka sama da guda 100. Gidaje da dama ne suka ƙone a yayin harin na ranar Lahadi, waɗanda kuma maharan suka sace amfanin gona da kuma lalata dukiyoyin al'umma a lokacin da suke gudanar da ta'asar. A wata sanarwa wacce aka fitar a madadin ƙungiyar gwamnonin, gwamna Yahaya ya yaba wa gwamna Caleb Mutfwang na jihar Plateau sakamakon samar da shugabancin da ya kamata bayan hare-haren, yayin da yake yaba hukumomin tsaro sakamakon aikin da suke yi. Gwamna Inuwa Yahaya ya ce maharan da kuma waɗanda suka janyo harin wajibi ne a hukunta su nan take. Daga jihar Sokoto, wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun kona wata uwa da surukarta da kuma yara biyu da ransu a wani hari da suka kai wa wata al'umma a jihar. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan ta'addan sun kai hari ƙauyen Kurya da ke ƙaramar hukumar Rabba a jihar Sokoto da ƙarfe 8:30 na daren ranar Lahadi. 'Yan ta'addar dai sun hallaka mutane 12 tare da yin garkuwa da wasu mata uku a yayin harin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto SP Ahmad Rufa'i ya tabbatar da cewa an hallaka mutane bakwai a harin, inda kuma ya ce har yanzu ba a kammala tattara bayanan adadin mutanen da suka jikkata ba a lokacin harin. Daga jihar Adamawa, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da wani hari na kwanan nan da aka kai wa al'ummar Kwafre a ƙaramar hukumar Hong da ke jihar. 'Yan ta'adda ne suka kai harin wanda ya auku a jiya, kamar yadda kakakin rundunar SP Suleiman Nguroje ya bayyana manema labarai jiya a birnin Yola. Ya ce an fara gudanar da bincike akan al'amarin, sannan kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Babatula Afolabi ya tura jami'an rundunar zuwa yankin. Da yake ganawa da manema labarai, hakimin Dukwaba Mr. Simon Buba ya tabbatar da cewa an hallaka mutane biyu a lokacin harin, inda ya kara da cewar 'yan bindigar mambobin ƙungiyar Boko Haram ne. A nan ma wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne kuma mai safarar yara, Tayo Adeleke, ya faɗa wa rundunar 'yan sandan jihar Ogun yadda shi da wasu mambobin kungiyarsa suka yi ta yin garkuwa da yara don siyar da su a ƙasar jamhuriyar Benin. Adeleke a yanzu haka yana hannun rundunar 'yan sanda, inda ake masa tambayoyi kan yunkurin da ya yi tare da wasu mutane guda biyu waɗanda suka tsere wajen sace yara a al'ummar Umu Pempre da ke ƙaramar hukumar Obafemi Owode da Ke jihar ta Ogun a yau. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda ake zargin sun shiga cocin Baptist da ke yankin Omu Pompe da ƙarfe 2 na safiya akan babura. An gano cewar sun yi yunƙurin sace yaran ne daga cocin don sayar da su a Jamhuriyar ta Benin. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta sake jan hankali ga hukumomin tsaron ƙasar nan, musamman jami'an 'yan sanda, da su bincike na tsanaki domin gano dalilan da suka haddasa kisan wani ɗan jarida mai suna wata 'yan jarida mai suna Hilary Odiya, wadda wasu 'yan ƙungiyar asiri suka hallaka a yayin bikin Kirsimeti. Ƙungiyar ta yi fatan za a ci gaba da tuna da marigayiyar tare kuma da tabbatar da an yi mata adalci. Ms. Odiya ta kasance ma'aikaciyar wani gidan talabijin da rediyo mai zaman kansa wanda aka yi wa kisan killa a daren ranar Lahadi a Benin, babban birnin jihar Edo. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo, Chidi Nwabuzo, ya bayyana cewar an kama mutane da dama 'yan ƙungiyar asiri a wurare da dama da ke jihar, kuma nan ba da jimawa ba za a gurfanar da su gaban shari'a. Tsohuwar ministan jin kai da kare afkuwar bala'i ta ƙasa ta mayar da Sadiya Umar Farouq ta mayar da martani kan wasu rahotanni da ke cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wani ɗan kwangila da aka yi zargin ya halasta kuɗin haram har naira biliyan 37 a binciken da aka yi. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, tsohuwar ministan ta ce rahotannin ba komai ba ne fashe wani yunƙuri na ɓata mata suna. Sadiya, wata ita ce minista ta farko a ma'aikatar da aka kafa a shekarar 2019, ta samar da ayyukan jin kai kamar shirin turawa al'umma ƙasar nan kuɗi a cikin asusunsu na banki da kuma shirin ciyar da yara abinci a makaranta. An zarge ta da kashe kuɗi naira biliyan 2.67 domin ciyarwa a lokacin annobar corona. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce kuɗaɗen da aka biya ga wasu kwalejojin tarayya a ƙasar nan lokacin annobar ta corona an karkatar da su ne zuwa wasu asusun bankuna masu zaman kansu. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, farawa da nahiyar Afirka, shugaban 'yan adawa na ƙasar Senegal Usman Sonko, da yanzu haka yake ɗaure, ya mika takardar shaidar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na watan Fabrairun sabuwar shekara, duk kuwa da ƙin samar masa da takardun da suka dace da ƙasar ta yi. Kamar sauran 'yan takarar, Sonko yana da nan har zuwa 26 ga wannan watan domin miƙa shaidar takararsa, kuma ya nuna cewar ya samu sanya hannu sosai yadda ya kamata. A cikin makon da ya gabata, hukumar da ke da alhakin gudanar da zaɓuka ta a ƙasar ta Senegal ta ƙi baiwa wakilin Sonko dukkanin takardun da ya kamata a miƙa masa. Sonko, wanda aka yanke wa hukuncin zaman gidan yari na shekara 2 a ranar 1 ga watan Yuli akan tuhumar juya hankalin ƙananan yara, ya ƙi halartar zaman kotun nasa inda aka yanke masa hukunci ba tare da ya halarci zaman kotun ba, kuma yana kulle tun a watan Yuli akan zarge-zargen da suka haɗar da ta'addanci da kuma yin barazana ga zaman lafiyar ƙasa. Daga sauran sassan duniya, an sake katse hanyoyin sadarwa na intanet da kuma kiran waya a zirin Gaza a yau, kamar yadda kamfanin sadarwar Palestine Tel ya bayyana. Hakan na zuwa ne a yayin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya sake jaddada cewar za a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza ne kadai idan har aka shafe ƙungiyar Hamas, inda ya gargaɗi cewa yaƙin zai ci gaba da tsananta. Sanarwar na zuwa ne a yayin da a jiya Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da rahoton kisan gillar da aka yi wa wasu iyalai baki ɗayansu a yayin da ake jajibirin Kirsimeti a zirin na Gaza. Har-hare ta sama da mayaƙan Isra'ila ke kaiwa ya daidaita yankunan Falasɗinawa da kuma sake tada tarzoma a yankin Gabas ta Tsakiya, a yayin da duniya ke ci gaba da matsin lamba kan ayi zaman lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Fitaccen kantin Shoprite Mall ya alakanta yawan kuɗaɗen da yake kashewa wajen gudanar da harkokin shagon a matsayin dalilinsa na tashi daga nan jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewar kantin na Shoprite na biyan naira miliyan 66 a kowane wata a matsayin kuɗin haya ga mamallakin wurin, Ado Bayero Mall.
A wata sanarwa da hukumar gudanarwar shagon ta fitar, ta bayyana cewa kuɗin hayar da take biya bai shafi biyan kuɗin wuta da na da kamfanin KEDCO ke karɓa ba, da kuma na gyaran kayayyaki da injinan da ake amfani da su. Idan ba a manta ba, shagon na Shoprite ya sanar da cewa zai kwashe kumatsansa daga Kano daga ranar 14 ga watan Janairun sabuwar shekara ta 2024.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dillalin dan wasa Victor Osimhen ya bayyana cewa dan wasan ya yi fatali da tayi daban-daban da aka yi masa domin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Hakan na zuwa ne da dan wasan ya tsawaita kwandiraginsa da ƙungiyar zuwa watan Yunin 2026, yayin da ake tsaka da cece kuce kan makomarsa. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka yi masa tayin ta fito ne daga ƙasar Saudiya, wadda ta yi masa alkawarin biyansa kimanin naira biliyan 1 a kowane mako. Sanarwa na zuwa ne a yayin da ake tsaka da rahotanni cewa dallalin nasa na faɗi tashin ganin ɗan wasan ya koma gasar Firemiya a wannan kakar. Yawan kuɗin da za a baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli idan har ɗan wasan ya bar ƙungiyar zai kai kimanin euro miliyan 130.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar Gaya da ke Kano, Katsina da kuma Dutsen jihar Jigawa has kasance cikin yanayi na hazo akan ma'aunin Celsius 33 zuwa 36. A kudancin ƙasar nan, Oka, Anambra da kuma Enugu za su kasance cikin yanayi na zafi akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Apapa da ke jihar Lagos zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 32. Daga wajen Najeriya, Lome da ke Togo zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Duwala a Kamaru zai kasance cikin yanayi na ruwan sama akan ma'aunin Celsius 34.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 26 ga watan Disambar shekarar 2004, tsunami da girgizar ƙasa ta afku a ƙarƙashin tekun Indiya, inda ta kashe mutane sama da 10,000 a kudancin Asiya. A kuma irin wannan ranar ne a shekarar 1947 guguwa da dusar kankara mai tsanani suka mamaye yankin arewa maso gabashin Amurka, inda ta binne birnin New York da kaurin inci 25.8 da dusar kankara cikin sa'o'i 16. An zargi mummunan yanayin da yin sanadin mutuwar mutane 80. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa jam'iyyar APC ta gargaɗi gwamnati kan yin wadaƙa da kuɗaɗen ƙananan hukumomi naira biliyan 8. Wata gobara ta yi sanadiyar salwartar dukiya ta miliyoyin naira a wata kasuwa da ke nan jihar Kano. Tsohuwar ministan jin kai Sadiya Faruk ta mai da martani kan zarginta da wawure naira biliyan 37. Daga ƙetare, an sake katse hanyoyin sadarwa a zirin Gaza. Karin maganarmu na yau na cewa taskira asirin mai ɗaki. Taskira asirin mai ɗaki shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai kuma Abdulmumin Tsanyawa da ya tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da ku ne Fatima Binta Muhammad nake mana fatan mu kwana lafiya.